Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan program ɗinmu na Abincin Ki Kimarki. So tun kwanaki dai muka ce za mu kawo muku abincin da ya shafi abincinmu na nan gida Najeriya, wadda kwanaki mun yi muku miya na daban-daban. So kaman kwanaki, yau ɗin ma insha Allah za mu kawo muku wani miya ne wadda ake kiran shi ogbono soup. So shi dai miyan Inyamurai ne, kuma miya ne da suke son shi sosai sosai. So 'yata ce yau za ta yi muku introduction ɗin abubuwan da za a yi. So a Ramlatu kaman koyaushe. So yau ita za ta gaya muku abubuwan da muke da su da za a yi insha Allah. So sai ki gaya musu me da me za mu yi.
To, assalamu alaikum. To dai yau za mu yi ogbono soup ko? To, ga ruwan naman mu, ga attarugu, ga daddawan mu, daddawan
Inyamurai.
Inyamurai. Sai ga gishiri, ga magi, ga manjan mu, sai ga crayfish, sai ga stock fish ɗin mu, sai ga ogbono ne ko me ake kiran shi? Ogbono. Sai ga naman mu.
Naman mu ko?
Sai wannan kuma
ugu.
Ugu.
So yau dai tare za mu yi abincin, yau tare za mu yi muku abincin da za mu yi in Allah ya yarda. Abubuwan dai kamar yadda ta faɗa muku, muna da nama, muna da ogbono, muna da stockfish, muna da crayfish, muna da manja, muna da ugu. In kina so za ki iya saka kuɓewa, ɗanyen kuɓewa kenan. Sannan muna da ruwan nama, muna da attarugu, muna da shi daddawansu. Daddawa dai a Najeriya kashi huɗu muke da shi. Muna da namu na 'yan arewa, muna kiran shi daddawa ko kalwa. Su kuma 'yan kudu suna da nasu, Inyamurai kenan, suna da nasu, akwai ogiri, akwai okpehe. Sannan su kuma Yarbawa suna da nasu iru. So na 'yan Yarbawa da namu ya fi kusa, nasu, namu busasshe ne, nasu ɗanye ne. So muna da shi gishiri, muna da magi. So abubuwan dai da muke buƙata kenan, kuma daga ganin yadda yake dai kun san ba zai wani ɗauki lokaci ba. Mun riga da mun tafasa naman mu. So manja ne yanzu kawai. So za mu saka manja. So kafin manjan ya yi zafi, bari mu daka shi attarugunmu. Za mu yi amfani da attarugunsu, ya ɗan fi barkono. Okay. Mafi yawanci shi sai an yanka shi. Bari mu gani. Okay, to. Yana da zafi. So nakan so in yi amfani da shi don ƙanshinsa ne.
So next za mu saka shi, in ya ɗan soyu kaɗan za mu saka shi. So daddawan dai ɗazu mun yi muku bayani akan yadda daddawan su yake. Suna da ogiri, suna da okpehe, suna da shi iru. So shi dai wannan iru, wannan ogiri ne wadda za mu yi amfani da shi yau. So muna soya shi da ogbono. So mun saka ogbonon mu, mun saka attarugu da manja, mun soya, muna soya shi ogbonon ne yanzu. Soyawan ne zai baki daman yayi wannan ƙauri da yake, ko waƴansu su ce yana musu warin albasa ko taste ɗin albasa haka, shine zai ba shi daman ya kashe shi. So za mu ci gaba da soyawa. So za mu saka shi wannan a ciki. Ga shi da suna. So za mu saka ruwan nama. So mun saka shi wannan a ciki. Ga shi da suna. Mun saka wannan abun, ruwan nama. So za mu bi mu saka masa su ɗanɗano da kuma gishiri. So za mu saka shi daddawa. Bari in ɗauki teaspoon a nan. So za mu bar shi ya zuwa ya nuna ya tafasa. Za ki iya barin shi. Za mu saka, me yake da suna? Za mu saka nama. Already miyan mu ya riga da yayi yauƙi, ya tafasa, yayi yadda muke so. So za mu saka masa ɗan ɗanɗano ɗaya. Za mu saka nama. So za mu saka, me yake da suna? Ɗan gishiri. So za mu saka masa crayfish. Kin yi hankali ko? So in kina so za ki iya saka kuɓewa, in kina so za ki iya saka, me yake da suna? Wannan abubuwan su ganyayyakin da kike so duka za ki iya. In kina so za ki iya saka duk dai abin da kike so ki saka nama. In kina so ki saka iya abin da kike so. So ya danganta da duk abin da kike so ke ne. So wayansu suna saka ugu, su saka kuma kuɓewa. Wayansu kuma suna saka kawai shi kuɓewan ne. Wayansu kuma haka kawai suke ma barin shi. So ya danganta da ke me kike so ne.
Ba mun gama.
Mun gama. Ai in dai aka riga da aka tafasa nama, so an riga da an yi mai wahala. So wannan asalin miyan ugunmu kenan. Wayansu suna saka hadda egusi. Wayansu suna saka egusi. Eh, za ki iya mayar da su. Bari in taɓa in ji.
Ok, bari in ƙara gishiri kaɗan. Bari in saka ugun duka, wai wannan crayfish ɗin duka. Juye shi duka kawai. So ya danganta da ke me kike so ne. So kamar yadda na faɗa muku, waɗansu har da egusi suke sakawa a ciki. Amma dai in kika wanke, wai kika soya shi egusin da manja, ya fi hana shi wannan ƙaurin albasan ko ɗanyen da yake yi ɗin. So za mu ɗan bar shi zuwa ya nuna shi ganyen da kuma sauran abubuwan. Kafin nan sai mu dawo insha Allahu sai mu yi serving ɗin shi. A kar ki rufe shi ba, zai ba shi da wahalan wannan. So miyan ya riga da ya yi. Bari mu saka shi a nan. So, kashe shi. So ya dai? Mu nemo tuwo ne? So Ramlatu za ta iya muku miyan ogbono ko? So wannan dai shine miyan ogbonon mu. Gashi nan roba guda, ko in ce tukunya guda. Kar ki rufe shi, barshi kawai. Yawwa to. So wannan dai shine miyan ogbonon mu. So da fatan za ku samu daman gwada shi. Yana da daɗi sosai gaskiya. Musamman sai dai waɗanda ba sa son miyan yauƙi ba za su so shi ba. Kuma kamar yadda na faɗa muku, za ki iya yi da kowane ganye kike so. Za ki iya yi da kuɓewa, za ki iya yi da duk abin da kike so, za ki iya yi da shi. In kuma ma ba kya so, za ki iya barin shi babu komai, sai ki ci shi haka. So ya danganta da ke abin da kike so ne kawai, ko abin da kika ga za ki iya saka ko kike da shi a ƙasa. So da fatan za ku gwada in Allah ya yarda. So mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah. So Ramlatu za ta yi muku. So mun bar ku lafiya.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.